Duk wani wanda ya ganka da mace, to shikenan ya tafi zargin ka zai, bai san alakarka da ita ba, bai san ƙanwanka ce, yarka ce, matarka ce, a'a, ka ji an ce yana yawo da mata, balle in kai ustazu ne, wai akwai matsala. Wa kana allazi tawalla kibar al-ifki, wanda ya jagoranci shugabanci na yin wannan ƙaryan da sharrin shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shine shugaban munafikan zamanin Annabi. Shi kuma hasata ce ta jawo mishi ya zamo irin wannan tataccen munafiki. Shi yasa kada ka yadda kai hasada wani. Hasada tana da matsaloli. Abin da ya faru shekarar da za a bashi sarautar Madina, shekarar manzon Allah ya hijira ya dawo Madina, sai kuma manzon Allah ya kafa daular musulunci a Madina, ya zamo shi ne jagora. To wannan hasadan, to in ka karanta wannan tarihi, duk ɗan siyasar da kake mu'amala da shi zaka san meye neman shugabanci. Ku dubi fa manzon Allah a matsayinsa, ka samu dama ganinsa, ka saurare shi, ka yi tafiya da shi, ka yi sallah a bayansa, ka ma ci abinci da shi, ka samu wannan damar. Amma saboda kaɗai zuwansa wanda ba shi ya yanke haka ba, haka Allah ya tsara, ka rasa shugabanci, ka rasa sarauta, kana binsa da sharri. To ina yanzu? Shi yasa ka ga 'yan siyasa, in baka tsoron Allah ba ka gaya musu gaskiya ba. Za ka musu ƙarya, sun san ƙarya kake, kai ma ka san ƙarya kake, sun san ƙarya kake, amma su daidai ne a wajensu. Ba mu gane ba. Eh, da za ka zo ka ce mishi wallahi ba za ka ci zaɓe ba, mutane ba sa son ka, to ya kama gaba da kai kenan. Amma ka san ba a son sa, ka san ba zai ci ba, ka ce ai Allah irin ku in ba ku tsayawa ai ƙasar za ta lalace, ai mutane da yawa mun yi magana da su kai suke so. Ai ya san mutane ba su son shi, ya san ƙarya kake mishi, sai ya ce haka ne. Ya ce ai mu ma wallahi don mutane, ƙarya yake, ba wani don mutane, don kanshi yake yi. Allah ya shiryar da mu. Ai na taɓa baku wata kisa ni da wani ɗan siyasa ko? Ya ce da Allah ina son ka kwana, ina son ka yi wani karatu ne, ka samu wani darasi, saboda muna da kusanci da shi sosai, ɗan uwa ne na jini. Kuma za a fita kamfen kashe gari, yana neman matsayi. Sai na ce to shi kenan, ai ni dama kaman ɗan jarida nake, eh, zan ɗauko rahoto inda baka tunanin zaka gani, zan ɗauko. Sai na kwana a gidan, da safe sai muka tafi kamfen da shi, ina motansa. To abin da nake so kawai bayar, a nan wajen da muke zaune a gidansa mutane na zuwa, sai wani matashi ya zo ya ce ranka daɗe, ina zaune ka yana zaune ka, ce ranka daɗe, ka san jiya mun fita? Ya ce eh. Ya ce ka san kun wuce mu, kun wuce mu, mun tsaya mun yi sallah, ko kuka je gaba can kuka yi sallah, mu muka tsaya a baya muka yi sallah, mu muka taho a baya. Ya ce eh, ko da suwane da suwane ko? Ya ce eh. Ya ce ai nan da suka same mu muna sallah, in ka ga abin da suke, kowa kawai kai yake so. Ina cewa in ba kai ba wallahi sai dai kaza, sai dai kaza. Sai ce ai haka ne ai. Yayi dariya. Da matashin ya tashi ya tafi. Shi yasa in ina magana, ina magana ne ala basiratin. Da matashin ya tafi sai ce to kaga ɗaya daga cikin darussan da nake so ka karanta. Na ce aka yi? Ya ce ƙarya yake yi. Ya ce to mu 'yan siyasa haka muke yi, yanzu ƙarya ya yi kuma ni na san ƙarya yake, amma na ji daɗi. To shi yasa wani lokaci in na faɗi magana a cikin karatu, in baka san dalili ba, ba za ka gane me yasa na faɗe ta ba. Shi yasa na ce sai ka yi musu ƙarya, sun san ƙarya kake, kai ma ka san ƙarya kake, amma kuma sai su ji daɗi. Amma da za ka gaya musu gaskiya, Kuma gaskiyar ce, sun san gaskiyar ce, sai su kama gaba da kai. To wanne za ka yi? Ka yi gaskiyan kawai. In sun yi gaba da kai, gaskiyan za ta bayyana kanta. Shi ne kawai. Yawwa, lokaci ya yi ba? To za mu ga daga karatun gobe ko karatun sati mai zuwa, za mu tashi inda ƙala Urwatu ahadun ruwatul hadis, ko za mu tashi nan insha Allah karatu na gaba. Za ku ji me Urwatu ya faɗa. Urwatu bin Zubair yana ɗaya daga cikin masu ruwaito wannan hadisin daga Aisha. An gane ai? Za mu ji yadda al'amarin ya kasance ma Aisha. Yanzu dai kun ji ta dunkule maganan waje ɗaya ta bamu. Ta ce suna isowa a nan ne wanda ya halaka ya halaka. To nan ne farkon matsalar, nan ne aka fara sharrin. Wallahi sai kun ji tausayinta. Ku dubi manzo Allah fa, wahayi ake masa, amma za ka zo ka gani har ya daina mata magana. In ya zo ya ce mata ina kwana, ta ce lafiya, sai ya wuce. Har sai da ta kare ta tafi gidansu ta zauna, sai da ayoyi 11 a cikin Suratu Nuri suka sauko suka wanke ta. To shi yasa in ka ce wai za ka bi mutane ka kare sharrin da suke maka, wallahi tallahi kana kare jefa ranka cikin sharri. A'a, kai ka riƙe gaskiya kawai, kai ta askar ɗinka, ka bar su da Allah. Za ka ga Allah ya maka aikin. Yawwa, annabi kenan da ake masa wahayi, lokacin da ba a yi wahayin ba abun har ya dame shi, to ina ga kai? Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Allah ya kare mu daga masharranta da mahasada. Allah ya sa mu gama lafiya.